Silas Sule daga jam'iyyar PDP. To, kamar yadda kai mun wannan tambayar akan me ya ja hankali na domin shiga siyasa, a wato ita siyasa idan muka kalle ta za mu ga ita ce bigiran da ake hawa domin kafa shugabanci. Shi kuma shugabanci shine abin da yake tafiyar da rayuwa al'umma. Ina ce rayuwa al'umma, ina nufin duka rayuwa al'umma, tun daga kan addini zuwa kan mu'amala zuwa kan ilimi zuwa kan zamantakewa. Duk shugabanci ne yake amfani a wannan ɓangaren. So saboda haka idan kana so ka kawo gyara ko ka kawo wani ci gaba ko ka kawo wani sauyi, kana ganin ana yin wani abu ba daidai ba, to wajibi ne sai ka shiga cikin harkar gwamnati, sai ka shiga cikin harkar shugabanci. Shi kuma shugabanci da gwamnati ana shiga cikin shi ne idan aka bi ta bigire ta siyasa, wato bigire na jam'iyya. A ƙwarai da gaske, ai wannan abin a zahiri yake. Abin da yasa na ce maka a zahiri yake, me ake cewa, akwai abin da ake faɗa a baki, sannan kuma akwai abin da ake a aikace. Wato kuma akwai theory, akwai practical. Idan ka ɗau abin da PDP ta yi, wanda a tarihin Najeriya ba a taɓa yin irinsa ba, na ɗaukar matashi ɗan shekara 25 ka bashi shugabancin matasa na ƙasa, wanda tun da kake a tarihin Najeriya baka taɓa ji ba. Hatta jam'iyyar da take mulki wacce ta kawo magana na dokar Not Too Young to Run ba ta ba da irin wannan damar ba, amma jam'iyyar PDP ta yi. So kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai nuna maka cewa PDP tana ƙarfafawa matasa akan su shigo su harkar siyasa, kuma tana ba su dama. To yanzu kamar misali maganar da kake, jam'iyyar da take mulki ita ce ta kawo doka ta Not Too Young to Run, amma ta kawo ta ne a rubuce amma ba a aikace ba. An yi ittifaki cewa kaso 70 na kafuwar kowace gwamnati matasa ne da mata suke kawowa. Amma idan ka ɗau bigiran jam'iyya, wanda daga nan ne matakin shugabanci, saboda daga jam'iyya ne ake fitar da waɗanda za su yi takarkari. Wanda misali in kana da matashi a cikin shugabancin jam'iyya, wakili ne na matasa, kuma shi zai fito akan ya ga lalle lalle ya kwato matasa haƙƙinsu, misali sun samu takarkaru, wanda wannan ne zai ba da dama a kafa gwamnati. So idan ka kalli wannan, za ga jam'iyyar PDP ta ba da dama, saboda a cikin kunshinta na shugabancin jam'iyya ta kawo wanda yake matashi. Sannan idan ka ɗauki haka, hatta damar shigowa siyasa, ka kalli kuɗaɗe da aka sa na fom, na siyan fom na takarkaru na duka jam'iyyu. In ka duba za ka ga jam'iyyar PDP kuɗaɗen da ta sa yana ƙasa da sauran jam'iyyu, musamman jam'iyya mai mulki. Ya za ka zo ka sa fom miliyan 100, miliyan 50, kai tunanin matashi zai iya siyan wannan fom ɗin? Ayin ka dubi yawancin matasa suna da credibility, suna da cancanta, amma za ka ga ba mutane ba ne wanda suke da tarin dukiya ko kuma wani abu. So idan ka kalli wannan abubuwan biyu, za su iya tabbatar maka da cewa PDP ta ba wa matasa dama kuma tana kan ba su dama. To ai idan ka ce shi alkawari, wato kuma an ce shi alkawari kaya ne. Kuma da nake so mutane su fahimta shine, kamar yadda zaka ji dan takarar mu an mai wata tambaya akan wani lokaci zai ɗauka domin kawo ƙarshen matsalar tsaro, ya ce shi ba zai faɗi lokaci ba sai ya shiga ya ga yadda abin yake. So baka shiga ba ma baka san duk yadda kake da sani akan gwamnati, in baka cikinta akwai bayanai da ake kira confidential, wanda in kai ba jami'i ne nata ba, kai ko kai jami'in ne, akwai stage da in baka kai ba ba za ka sani ba. So saboda haka ba ma ka shiga cikin gwamnatin ba, barantana ka san a ina matsalar take, wane mataki ta kai, sannan ya za ka yi. So saboda haka babu magana alkawari, magana ce ta idan aka samu dama za a duba matsalolin da matasa suke ciki a tallafa musu. Kuma idan ka duba ƙudure-ƙuduren da aka yi a ciki, akwai magana ta ilimi, wanda ka sani wannan ilimin ya fi shafan matasa. Yanzu ka duba yajin aiki da ake ta yi har yanzu ana kwan gaba kwan baya. A ciki mun sa cewa za a ba wa ilimi mahimmanci. Sannan ga matsala ta tattalin arziki, wanda yanzu mutum ko yana karatun, wasu za ga sun ma haƙura da sabgar karatun, wasu za ga a'a gashi suna yin karatun amma a daddafi. So ita ma wannan za a inganta ta, za mu kawo tsari na entrepreneurship da kuma abubuwa da za su ba matasa dama su yi karatu ko su yi sana'o'i cikin kwanciyar hankali. To kamar dai yadda zan faɗa, ubangidana a siyasa Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon minista kuma sanata a yanzu, Sardaunan Kano.
To ai ina tunanin wannan magana ce a zahiri, saboda duk wanda yake siyasa ko kuma yake bibiya al'amuran siyasa, ubangida na ya yi girman da a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya ba za ka iya tsallake shi ba. So idan ma yana yin wannan salon siyasar, al'umma sun sani, saboda in ni na faɗa za a iya cewa abu na, amma dai ni ina gani a koda yaushe nasihar da yake mana shine shi mulki Allah Subhanahu Wata'ala ne yake bayarwa. Sannan mutum yana da mutunci da kullum zai kare da kima. Sannan idan yana yin wannan siyasa, al'umma sun sani, in ma baya yi al'umma sun sani, masu yin ma kuma al'umma sun san su. To gaskiya ban ce ba na son na riƙe mukami a siyasa ba, amma babban burina ko kuma abin da na fi fata shine kawo sauyi akan tsari da yanayi na siyasar da muke tafiya. Menene kawo sauyi? Shi sauyi ba lallai ba ne sai ka riƙe mukami zaka iya kawo sauyi, saboda idan ka duba harkar siyasar gaba ɗaya ta gurɓace ko kuma ta shiga cikin wani yanayi. Saboda kullum abin da nake faɗa shine yau in na zama ɗan majalisar tarayya ko kuma na zamo sanata, ba zan iya kawo gyara ba, ba zan iya kawo sauyi ba. So muna buƙatar mutane na ƙware waɗanda suke da jajircewa, suke da competency, irrespect of shekaru, matasa ne ko ba matasa ba ne, su shigo. Saboda ko kai shugaban ƙasa ne yau, idan aka ce na ƙasan ka gurɓatattu ne ko kuma ba su da niyya ta kawo gyara, za ka yi ta shan wahala ne, ba za ka taɓa samun wani opportunity ba. To mu abin da muke so shine, babban buri na shine ko da na samu mukami ko ban samu mukami ba, ya kasance mun ƙirƙiri wani gwadabe wanda zai na tacewa yana tantance shugabanni, muna shigar da mutane na ƙwarai cikin shugabanci, wanda akalla za a ce kaso 50 ko kaso 60 na gwamnati mutane ne na arziki wanda suke kishin al'umma, wanda za su kawo al'umma gyara.